Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya ta yi jin ta canza maganar. Ta ce, na gaya miki tun ranar ni ba zai bar ni na fita zuwa wata ƙasa saro kaya ba. Gara mu dinga ba su kuɗin ko mu yi oda, kin san yanzu komai a sauƙaƙe yake. Tab, kin yi makaranta amma kamar ba ki waye ba? Ok, dama kina jira ya amince miki ne? Dama ba sana'ar kike so ki fara ba? Ai ko ni da kika ji na ce zan yi, ba zan gaya mishi ba. Sai dai ya ji na fara. Ke, ranar da na ɗan sako mishi maganar yayyina suna zuwa waje yin business, bai kalle ni ba. Ya ce ai da yake mazan nasu mahaukata ne, ba su san mahimmancin iyali ba. Shiru na yi ban ce komai ba, ai sai dai ya ga na ɗaware. In na dawo ko me zai faru ya faru. I'm ready for the consequences. A ranta tana girmama irin halin Zainab wacce tsaf ba ta tsoron miji. Ga shi Allah ya yi mijinta da son girma, sai dai bai samu macen da za ta ba shi wannan girman ba. Ai ko za a sha daru don shi ma ba daga baya ba. To shi kenan, Allah ya sa ki gane, ni dai ba zan ba ki kuɗina ba. Kar mijinki ya ji na ba ki. Ni ina daraja aurena. Ke na lalata miki naki, gara na ba shi ya yi min oda hankalina kwance. Sannan ki je ki rarrashe shi ki ji abin da ya haɗa su. Ko ma dai bai gaya miki ba, don Allah ki ba shi kula. Kina sakaci da mijinki fa, kar wata ta yi miki ƙwace. Ta faɗa da sigar tsokana duk da ta san Zainab yanzun za ta harzuƙo mata da shegen baƙin kishinta. Amma ta kasa kula da shi. Kin gani ko za mu fara. Allah babu wata matsiyaciyar mace da za ta shigo min gida. Na kuma riga na gaya miki in ta yi wannan kuskuren to ta tabbata ni ce ajalinta. Kuma hankalina kwance yake. Ya yi min alƙawari wace mace ce za ta aure shi ba ya haihuwa? Ko ni haƙuri fa nake yi. Faɗin likita ba Allah ba ne Zainab, in Allah ya so sai ya haihu. Domin Ubangiji yudabbirul amri ne. Yana jujjuya lamuransa, don haka ban ji daɗin abin da kika faɗa ba. Haka kuma kin ga yana iyakar ƙoƙarin shi. Zainab sai ta ji wani iri a ranta tana fatan hakan. Don yanzu yadda AM yake son ya haihu har yake zubar da hawaye, tana son ko ɗaya ne ta haifa mishi. Ita fa ba ta son tara yara. Ina fatan hakan, Allah ya amshi addu'armu. Sannan da kike cewa na je na rarrashe shi, Allah ya sawwaƙe. Haka kawai. Ke ma kin faɗa min don ki tsokane ni ne ko? A kan maganar fita waje ai dama ban miki dole ba. Ni na gaji da wayar nan don takaici kike ƙara min, zan shigo gidanki kawai mu tattauna. Ki gaishe min da yara. Ta maza ta datse wayar tana baƙin cikin halin da ƙawarta ta ɗaukar ma kanta. Saboda ta yi aure sai ta hana ci gaba a rayuwarta. Tsaki ta ta ɗauki wayarta ta shige ɗaki, zuwa can ta fito ta ci ado kamar wacce za ta gasar kyau. Ta ɗauki key ɗin motarta da wayarta ta fice. Tana baza ƙamshi sassanya zuciyar duk mai sanyaya zuciyar duk wanda ya yi katarin shaƙar shi. AM riƙe da waya a hannunsa a cikin haɗaɗɗen ofishinsa. Sai ya duba lambar AK da nufin ya kira, sai kuma ya cille da wayar a kan doguwar kujerar da ke cikin ofishin. Ya yi haka ya fi sau a ƙirga, gabaki ɗaya abubuwan sun rikice mishi a kamfanin, wanda har Daddy ya fara ƙorafi. Ya sani AK wani jigo ne a cikin kamfanin, amma ransa ya ɓaci, ya je ya gaya mishi maganganu marasa daɗi. Ga shi tun ba a je ko'ina ba ya fara da na sani. Anya Juwairiya aurenki alkhairi ne? Ya faɗa da sigar tambayar kansa saboda ganin da ya yi kan maganar aurenta kawai ya ɓata da aminin shi, wanda suka zama kamar ‘yan uwa. Miƙewa ya tsaya a windon da ke ofishinsa yana kallon waje. Ganin Daddy ne da ƙaninsa yake tuƙa shi, ya yi maza ya fice daga ofishin tare da shigewa cikin wani ofis wanda ya san ba za su neme shi a can ba. Ya ƙulle kansa. Wayyo Allahna, ya zan yi na san, ya zan yi? Na san Daddy ya biyo ni ne ganin na ƙi ɗaukar wayarsa. Ga shi kwana biyu AK bai zo ba, abubuwa duk sun caɓe.
Sai ya shahadar kiran wayarsa, duk da ya san ba dole ba ne ya ɗauka saboda ya yi fushi mai tsanani da shi. Ilai kuwa wayar ba ta shiga, wanda ya tabbatar mishi da ya yi blocking ɗin layin ne. Ɗaga wayar ya zai jifa da ita, sai ya fasa ganin kira ya shigo. A ransa yana addu'ar Allah ya saka shi ne, duk da ya san abu ne mai wuya ya kira shi. Ganin kiran Daddy sai hankalinsa ya tashi, ya kai hannu zai kashe, bai san sadda hannun shi saboda ruɗewa ya danna masa amsa kira ba. Har kuma ya saka a amsa kuwa. "Son, lafiyarka kuwa? Wai me ke faruwa ne? Rejecting ɗin wayata kake yi? Are you alright kuwa? Ina AK wayarsa ba ta shiga, lafiya yake? Me ya faru tsakaninku? Mutane suna ta kirana suna complaining. Tun shekaran jiya, na ɗauka ko bai ji daɗi ba ne, ga shi gobe ne tafiyar ku China." Daddy ya fara magana yana jero mishi tambayoyi cikin tsananin damuwa wanda ya ƙara tada hankalinsa. To me zai ce wa Daddy? Shi kam ya yi nadama sosai, ya san yana da saurin fushi amma nan da nan yake sauka. AK ya yi fushi sosai, dama haka yake, na ɗauka abu gaskiya na shiga ruɗani kawai na haƙura da auren, ba ni da rabon haihuwa ne. Don ba zan iya karya alƙawarin da na yi ma Zainab ba. Ba zan iya rabuwa da ita ba don ina son ta. Na tabbata duk ranar da na kawo mata mace, Zainab za ta yi kisa. In kuma ba ta yi ba, za ta kashe kanta ko ta rabu da ni, ni kuma in ina son ta ba zan iya rabuwa da ita ba. Sai kawai ya rintse idanunsa yana jin wani ƙululun baƙin ciki ya tokare shi a maƙogwaronsa. Ya duƙa ƙasa don jin ji yake yi kamar zai faɗi. "Hello, kana ji na? Akwai abin da kake ɓoyewa, son. Ban yarda yadda yake girmama ni zai daina zuwa aiki ba. Maza ka shirya mu je gidansa, duk inda kake ka dawo, ina jiran ka. Ga shi na zo ofis ɗinka ba ka nan." Muryar Daddy ya katse mishi tunaninsa, ya firgita lokacin da ya faɗi haka. Dama ya san babu yanda zai yi gigin gaya masa sun samu saɓani ne, in ba so suke su rasa aikinsu ba. Daddy, ba na kusa ne, na fita a mashin. Zan karɓo saƙo, bari na dawo sai mu je. Ok, duk ma inda kake yanzun kai maza ka dawo. Daddy ya ba shi umarni tare da katse wayarsa, ya bi wayar da kallo. Ya san dai akwai abin da ya haɗa su, amma haka kawai AK ba zai ƙi zuwa gurin aiki ba. Saninsa mai ƙwazo da kiyaye halalinsa. Kamar an ce ɗaga labule, sai ya hangi AM ya zura da gudu yana sanda. Ya fice daga kamfanin kamar wani ɓarawo. Kamar yadda mutane suka tsaya suna mamakin haka, tare da tunanin lafiyarsa kuwa. Daddy sai abin ya ba shi dariya. Ya kira Mudassir ya nuna mishi shi daidai lokacin da ya fice da gudu har yana buge kai da gate. Dariya suka ƙara kwashewa da shi. "Wai me ke damun son ne? Ya canza kwana biyu." Daddy ya ce yana kallon Mudassir. Shiru ya yi kawai don ba za a ji mutuwar sarki a bakin shi ba. Ya fi kusan rabin awa, in ya kai hannu zai ƙwanƙwasa gidan sai ya janye. Ya kai ma iska naushi, yana jin tsananin nadamar abin da ya masa. "A'a, yallaɓai, kai ne a tsaye?" Mai gadin gidan da ya fito da niyyar ya siyo abu a shago ya gan shi tsaye. Jikinsa ya hau rawa don shi bai ji ya ƙwanƙwasa ƙofar ba. Ya san zai sha faɗa. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban ji ka ba kuma ba bacci nake ba." Ganin ya gigice sai ya buɗe baki a wahalce ya ce, "Kar ka damu, yanzun na zo." A taƙaice ya haɗa kalmomin don ba ya son magana. "To shigo, zan ɗan siyo abu a shago ne." Ya ce yana waigen inda ya bar motarsa, amma ganin bai ganta ba ya wuce abinsa. A hankali yake taku zuwa cikin gidan, yana isa ƙofar shiga falo ya ga an buɗe ƙofa. Tun kafin ya ƙwanƙwasa. Matar AK ce tana dariya. "Hango ka na yi Nazi." Ta ce masa tana dariya. "Hmm." Kawai ya ce ya ƙarasa ciki ya zauna. "Ina mijinki? Na yi mishi laifi, don Allah ki ba shi haƙuri tun kafin ya fito. Duk da na san ba dole ba ne ya fito." Ya ce mata cikin damuwa. "Oh, wannan dai tsakaninku ne. Ya dai kamata ku dinga haƙuri, kun girma fa. Shi ma tun da lamarin ya faru yake ta huci, na ba shi haƙuri amma ya ƙi." Ta ce sannan ta miƙe ta nufi ɗakinsa. Ba ta jima ba ta dawo fuskarta babu walwala na ƙin zuwa da ya yi. Duk irin haɗa shin da Allah da ta yi kan ya gane kuransa. Bayan fitarta ne AK ya rintse idanunsa yana jin ɗacin abin da ya faru tsakaninsu. Shi da Allah yake son shi ba wai don kuɗin shi ba. Amma haka AM ya rufe idanunsa yana gaya masa baƙaƙen maganganu. Kuma tsaf ba zai goya mishi baya akan abin da yake so ba.
AM ya canza fuska tunda ta gaya mishi bai ce da ita komai ba. Idanunsa a rintse ya miƙe tamkar wanda ƙwai ya fashe ma a ciki ya fice ba tare da ya ce komai ba. Abin da ya sa ya zo tsoro yake kar AK ya gaya ma Daddy abin da ke faruwa. Kawai ya haƙura. Amma tun da ya ƙi fitowa bari ya ɗauko Daddy ko ma me zai faru ya faru. Da ya koma hankalin Daddy ya tashi ganin yadda ya ɗan faɗa tsakanin kwana biyu. Dafa kafaɗarsa ya yi, kana cikin damuwa lafiya? Wai me yake faruwa ne, ina AK ɗin? Ya jera masa tarin tambayoyi a tare ya shaƙi numfashi ya fesar. Sai kawai ya kwanta a kan kafaɗar Daddy cikin muryar kuka. Yana hawaye ya ce, Daddy, AK ya yi fushi da ni. Mun ɗan samu saɓani ne saboda wata 'yar matsala. Kuma na je gidansa na ba shi haƙuri. Ni na janye wannan maganar amma ya ƙi saurara ta. Har ya ije aiki. Daddy, shi ne ya ɓata min rai na kasa riƙe kaina na faɗa mishi baƙaƙen maganganu. Amma na yi nadama. Sai dai ya datse layikana ba ya son magana da ni. Sai ya sa kuka kawai Daddy hankalin shi ya ƙara tashi, yau shagwaɓar ta tashi kenan. Miƙewa ya yi, oya tashi mu je gidan nasa, amma baka kyauta ba. Duk da tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa. Nan gaba ka kiyaye ɓata ma wanda yake kusanci da kai sosai, in ma hakan ta faru ƙoƙari ake a riƙe fushi don dole za ku nemi juna. Daddy ya ce yana shafa bayansa, gaskiya ne Daddy, na ba shi haƙuri fa kuma na yi nadama. A lokacin da suka isa gidan da matar shi ta shiga da nufin ta gaya masa, har ya ji muryar Daddy a falo, da sauri ya zo ya durƙusa yana faɗin, da kanka Daddy, ai da ka sanar mini ni zan zo. Ta ina zan sanar maka bayan ka kashe wayarka? Son ya yi laifi, a yafe mishi, don kawai kun samu saɓani za ka daina zuwa aiki? In ka ƙara hakan zan hukunta ka ta hanyar tura ka ƙasar waje, ka yi wata 2 ba tare da ka dawo gurin iyalanka ba, saboda ka ɓata min rai kuma na yi fushi da kai. Jin abin da ya faɗa da sauri Maman Najuwa ta miƙe tare da ficewa, ko gaisuwar da ta tsaya ta yi ma Daddy ba ta yi ba. Don ya ba ta kunya duk da ta san in ya yi hakan ya cutar da rayuwar masoya. Ka yi haƙuri Daddy, na yi nadama, hakan ba zai ƙara faruwa ba. Dama AM ɗin ne ya Daddy ya yi haƙuri kawai, ya yi haƙuri kawai ya koma aikinsa, ni na ma haƙura a kan maganar da muka yi, na fasa na janye. Ya ce da sauri yana kallon AK don ya tsorata, ya ɗauka gaya ma Daddy zai yi. Daddy ya kalle su duka kamar akwai abin da suke ɓoye mishi, wanda shi ne ya kawo musabbabin faɗan. To wai me ya kawo rikicin? Ai kafin ya rufe bakinsa AM ya ce, Daddy ba komai, ai mun shirya ya wuce. AK dai bai ce komai ba, Daddy ya kama hannunsa ya haɗa. Kar na ƙara jin kun yi faɗa, ku yi min alƙawari. Hakan ba zai ƙara faruwa ba Daddy, komai ya wuce. Kamar sun haɗa baki don a tare suka faɗa, ok ka shirya ka taho aiki, dama ina son na ƙara maka girma. A ranar dai ba wata magana na aminai da ya shiga tsakaninsu, amma tare suka fita zuwa aikin. Sai dai AK ko zuwa su tafi cin abinci kamar yadda suka saba bai yi ba, don har yanzu yana jin haushin abin da ya mishi. Hakan ya sa yake yin azumi don ya rage mishi fushinsa, tunda ko Allah muna mishi laifi kuma ya yafe. Amma shi mutum ne wanda ya san muhimmancin kansa. Yin zuwa su je su ci abinci hakan ya tabbatar ma AM bai huce ba. Sai da ya daidaici ya gama tarin ayyukansa da ya jibga ma kansa. Ya shiga yana zaune a kan kujerar ofishin. Ya rintse idanun shi wataƙila bacci yake. Shigar shi ya farkar da shi, ya tashi ya zauna, don Allah ka yi haƙuri, haba. Na san ina da fushi amma ba ni da riƙo. Na lura ka fi son Juwairiya da ni, na haƙura da haihuwar. Don ni ba zan aure ta ba don na rayu da ita har abada. Amma tun da ba ka so mu manta da zancen. Ga mamakinsa sai AK ya bugi bayansa yana dariya ya ce, haba na manta da wannan. Kuma a kan maganar Juwairiya na yarda ka aure ta. Allah zan baka gudunmawa in har Daddy zai amince ya nema maka aurenta a sirri. Ya ɗan kalle shi ko ya yi tunanin wasa yake masa, amma bai ga alamun haka ba. Sai ya rungume shi yana faɗin, na ji daɗin amincewarka. Yanzu mu tafi gurin ƙanin mahaifinta. Sakamakon aikin da ya yi musu yawa, sai hakan ya hana su zuwa kamar yadda suka shirya a ranar, saboda ba su tashi daga gurin aiki ba sai bayan sun yi sallar magariba. Daga nan kowa ya nufi gidansa.
AM ya ji daɗi sosai ranar, kasa bacci ya gani yake kamar ya auri Juwairiya ya gama. Musamman da aminin shi ya amince. Duk da a cikin zuciyarsa har yanzu yana tunanin me ya saka AK ya sauko har ya amince. Duk da dokin naƙin da ya hau daga farko. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.